Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda sanarwa ta gabata, cewa bayan labaran da aka shiga gasa da su sun ƙare, za mu ci gaba da karanta labaran da ba na gasa ba, domin cika adadin labarai uku da muka saba kawo muku a wannan tasha. To a wannan satin mun shigo muku da sabon labari daga ɗaya daga cikin marubutan da suka fafata a cikin wannan gasa, wato Sadnaf, marubuciyar Saƙa Gizo, a cikin wani labarin ta mai suna Kowa Ya Iya Allansa Ya Wanke. Duk da dai labarin ba mu ne za mu fara karanta shi a wannan manhaja ba, amma jin daɗin irin yadda kuka bibi labarin Saƙar Gizo ya sa marubuciyar ta ba mu shi domin mu karanta muku shi da ma ƙarin wasu. Kuma da yadda Allah yanzu za mu fara domin jin me take tafe da shi a cikin wannan labari. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin Kowa Ya Iya Allansa, wanda marubuciya Sadnaf ta rubuta, ni Umar Mai Sanyi zan karanta. Ƙaramin waya fifan hannunta ta ƙurawa ido, tana ta ƙyalƙyala dariya ko kifta ido ba ta yi. Cikin ban ɗakin da take kuwa, Jasim ne ɗan kimanin shekara 4 da hawaye, da muryarsa ta dashe saboda kukan kiran sunan Anti Basira da yake ta yi. Majinar da ke ta zubo masa ta dame da kukan da fuskarsa ta yi, duk ta bushe. Ya fawa ɗaya kan toilet yana ya gama, amma Basira tana can tana kallo. Ba kuma jinsa ne ba ta yi ba, tana jinsa sarai. Tashi ne ba za ta yi ba sai ta gama kallon da take. Banda kuka da rankwashin da Jasim ke sha a hannunta, da tsinuwa, dan gani take wahal da ita kawai yake yi saboda tana aiki a gidansu. A hankali ya fakin a farfajiyar gidansa da ke ɗauke da shukokin fulawa da fitilu da suka ƙawata madaidaicin gidansa da bai fiye girma ba. Amma yadda aka fitar da ginin gidan ya sa gidan bala'in haɗuwa kamar irin gidajen Turai. A hankali ya kashe motarsa ya jawo briefcase ɗin da ke gefensa. Ya fito daga motar yana yamutsa fuskarsa saboda gajiyar da ya kwaso. Ko da ya doshi cikin gidan, ji yake ina ma yana shiga ya samu Nimra. Da ba wanda zai kai shi jin daɗi. Dan bayan ta yi masa tausa sai ta sauke sha'awar da yake fama da shi, da yanzu ya fara sa shi ciwon mara. Tunanin da zai same ta yasa ya je ya harba ɗin, dan a bala'in buƙace yake, dauriya kawai yake. Kwana 3 ma kenan bai saka ta a idansa ba. Yana fita take dawowa, kafin ya dawo ta fice. Ko da ya shiga falon ba kowa sai kamshin turaren wuta da ke tashi a falon da ɗan sanyin AC da yake a kunne. Akan kujera ya jefar da briefcase ɗinsa. Dan ya san Nimra ma ba ta nan. Ya ɗauka yau za ta ɗan jira shi tunda kwana 3 ba su haɗu ba. Limshe idon sa yayi yana tunanin irin rayuwar da yake da Nimra da yanzu ya fara gajiya. Uwar kasance idan ka ƙara kiran sunana, shege mai kwalakwalan ido. Sai na gama kallo na zan zo na wanke ma, ɗan iska. Maganar da ya daki kunnensa kenan da ya sa shi buɗe idansa a hankali. Ya miƙe tsaye ba tare da ya shirya wa hakan ba. Cikin ɗan mamaki ya doshi ɗakin Basiran da ke can lungun da kicin ɗin yake. Har lokacin yana iya jiyo ashar ɗin da take yi. Jasim da ya faɗo masa da muryar Jasim ɗin da ya jiyo ya saka ya ji gabansa ya faɗi. "Anti Basira, na gama, don Allah ki wanke min." Ya ji muryar Jasim na fitowa daga ɗakin. Jikin rawa ya ɗauka, ya miƙa hannunsa ya tura ƙofar ɗakin da aka ɗan ruhu. A kwance ya ko Basirar ta da ciki da yadda da ta saka a jikin filo. Tana ɗan wasa da ƙafafunta biyu da ta ɗage sama. Tunda ta fara aiki a gidan, wannan shine karo na farko da ya zo bakin ƙofar ɗakin Basirar da bata fi shekara 18 ba. Bai manta da irin rikicin da ya da Nimra akan ɗauko 'yar aikin da za ta na kula da Jasim da ya gaji da ɗauko shi daga gidansu ma. Kansa wani irin sara masa yi da ya Jasim da yake jin duk duniya babu tamkarsa a duniyarsa, na magiya cikin kuka yana, "Anti Basira, dan Allah zan sha ruwa, dan Allah ki wanke min." "Wallahi idan na zo ban ɗakin nan sai na ci uwarka. Ka ji tsinannen yaro zai dame ni. Uwarka ta tafi karuwanci da sunan aiki take zuwa, ko kwana ba ta yi a gida. Ubanka nan da baya dariya shi ma sai ya ga dama yake dawowa gida. Gani sun ajiye mai gadi ta kula musu da gida, tunda ni ba mutum bace ba. Na gama uban aikin nan nazo zan huta saboda mugunta, sai ina cikin hutawa kake tsirar kashi. Wallahi in na ga dama akan masan nan zaka kwana, dan iska kawai. Ƙara kiran suna naka gani." Jikin Jamil wani irin rawa ya ɗauka, idan sai ya kaɗa ya jajar. Yana kallon Basiran da bata san da yana bakin ƙofa a tsaye ba. Kukan Jisim da yake juyowa ƙasa-ƙasa, da yake jin kamar ana watsa masa ruwan zafi, ya saka ya ƙarasa banka ƙofar ɗakin. Basira ko ta miƙe a firgice, Jamil da ta gani ya saka ta tare da kan katifa ta saki ihun salati. Jamil ko bai ko kalle ta ba, ya nufi cikin ban ɗakin, har lokacin jikinsa rawa yake. Kallon toilet seat yayi, ya ga Jisim da fuskarsa ta dame da hawaye da majina. Ya riƙe toilet seat ɗin, jikinsa na rawa saboda kar ya faɗa ciki. Kansa wani irin sara masa yi da yadda ya ga Jasim. Da ko ba a faɗa ba da alama ya daɗe akan toilet seat ɗin. Ganinsa da Jasim yayi ya saka shi fashewa da kuka. Yana, "Daddy, Daddy, ka wanke min, Anti Basira ta ki wanke min." Da sauri nufi wajen Jasim ɗin yana jin kamar ya zube a ƙasa saboda rawar da jikinsa yake.
Wani irin tausayin Jasim ne ya lulluɓe shi. Da ya saki toilet seat ɗin ya rungume shi yana sauke ajiyar zuciya, wanda ke nuni da ya daɗe yana kukan. Wanke masa yayi ya sauko da shi, har lokacin yana rungume da shi ya ƙi sakinsa, sai ajiyar zuciya da yake saukewa. Sai da ya flushing ya daga Jasim ya saka shi a kafaɗarsa, ya fito daga ban ɗakin yana jin zuciyarsa na wani irin tafarfasa. Har lokacin jikinsa bai bar rawa halin da ya zo ya ga Jasim da bai san tsawon wani lokaci Basira ta ɗauka tana gana masa irin wannan azabar ba. Nawa Jasim yake da Basira za ta gana masa irin wannan azabar? Basira ko jikin bango ta makale ta ringa yarfa hannuwa tana ta shiga uku. Da kyar idan za ta bar gidan nan da kafafunta, dan ta san irin san da Jamilu yake wa Jasim. Bata ma san lokacin da ya dawo ba, dan san bata ji dirin motarsa ba. A ƙasa ta zube da ta ga Jamil ya zuba mata jajayen idanunsa yana kallanta. Daɗe hannayen da tana kai min rai Alhaji, wallahi sharrin shedan ne. Basira, Jasim ke gana wa irin wannan azabar? Basira, ta man zalunta min yaro kike yi? A'a wallahi Alhaji, ban taɓa cutar da shi ba, ka tambaye shi ka ji. Basira ta ce cikin tsananin tsoro, da ta ga yadda jikin Jamilu yake rawa saboda tsananin bacin rai. Jamil sako da Jasim ya daga kafaɗarsa da yake ta sauke ajiyar zuciya. Jasim ya ƙara ƙanƙame shi yana, "Ka ɗauke ni Daddy, kar Anti Basira ta dake ni." Jamil rintse idan sai yana jin kamar ƙirjinsa zai faɗo saboda tsananin bacin rai. Yanzu da bai dawo ba haka Jasim zai ta zama a ban ɗaki? A hankali ya buɗe idan sai ya ƙara saukewa akan Basirar da bai taɓa tunanin ko dungurar kan Jasim za ta iya yi ba. Don a ganin sa ma ta fi ma Nimar kula da Jasim. Wanda hakan da ya gani ne ya saka ya haƙura da korarta, don ya bala'in tsana ‘yan aiki. Hajiyarsa ce ta sa baki ya ban ma Nimaran ta da koyar aikin da za ta na kula da Jasim saboda yanayin aikinsu. Jikin Jasim ya hau dubawa, don ƙila ta daɗe tana azabtar da Jasim ba su sani ba, sai yau Allah ya tona mata asiri. A gaban idonsa har koyi Jasim take yi, ashe duk na munafunci ne, suna ba da baya take gana masa azaba. A hakan ma ya fi Nimra kula da Jasim ɗin, don saura kiris ma Nimra ta aure aikinta saboda muhimmanci da take bawa aikinta akan aurenta. Ƙananan taban da ya gani a bayan Jasim da ya kasance fari ƙal da ɗan shatin da ya gani a fuskarsa ya saka ya ɗago jajayen idanunsa yana ƙoƙarin danne abin da yake ji. Dan zuciyarsa ingiza shi take yi da ya isa wajen Basirar ya shaƙe ta har sai ta daina numfashi. An wani lokaci kika ɗauka kina gana wa yaro na azaba haka, Basira? Kin ga jikin yaro na duk shatin duka da bulala? Dama haka kike, Basira? Alhaji, wallahi wallahi bana dukansa, yau ɗin ma tsautsayi ne. Wallahi sai na ɗauki mummunan mataki akan ki, Basira. Nimra da ta ɗauke ki tamkar ƙanwa kike ciwo karuwa? Ni ma kaina baki banni ba? Jasim da bai miki komai bai ke gana wa azaba? Bayan duk wata biyan ki nake yi? Yanzu da ban dawo ba, haka zaki bar min yaro akan masai kina auna masa zagi kina auna mana? You will pay for your evil deed. Ni na faɗa miki. Daga haka Jamilu yayi waje da Jasim a kafaɗarsa. Yana jin Basira na ihu da magiyar bashi haƙuri. Ko da ya fito, zare makullin yayi daga ciki ya kulle, dan ba abin da zai hana shi ɗaure Basira. Har yanzu kansa ciwo yake. Ji yake ma kamar yayi ta kuka, dan iya abin da idansa ya gano masa yau kenan. Ila ko abinci ba ta bawa Jasim. Ɗakinsa ya wuce da Jasim ya kwantar da shi akan gado. Ya rage kayan jikinsa. Yanda Jasim ke ta sauke ajiyar zuciya ya saka ya ji kamar yayi kuka. In ka ɗauke iyayensa, baya jin akwai wata halitta da yake so a rayuwarsa sama da Jasim da yake neman maye gurbin mahaifiyarsa a zuciyarsa. Dan daga lokacin da Allah ya masa arzikin samunsa, soyayyar da yake wa neman rabi ta koma kan Jasim. A weekend shi yake wa Jasim komai, wanda hakan ya sa Jasim ɗin ya fi sabo da shi akan Nimra, da bata da lokacin su su biyan saboda aikin da ma ya fiye mata muhimmanci a rayuwa. Da ruwan ɗumi wa Jasim wanka yana ƙarewa ko ina na jikinsa kallo. Da bai taɓa nutsuwa ya duba ba sai yau da ya kama Basira tana azabtar masa da Jasim da bai taɓa tunani ko dungure masa kai za ta iya yi ba. Sai gashi ashe azaba ma take gana wa Jasim da bai ma kai shekara 5 ba. Sai dai saka wa Jasim kaya da yanzu ya rage sauƙi ajiyar zuciya, sannan tsoron da yake ji ya dan sake shi. Cikin tausayawa kamar zai yi kuka ya ce, "Ka ci abinci?" Girgiza masa kai Jasim yayi. Jamil ko ya rintse idansa tsawon mintuna yana hararo irin zaman da Basira ta yi da Jasim da ba su taɓa sani ba. Ilima Jasim ya sha kwana da yunwa bai sani ba. Jasim irin yaron nan ne da ba su da surutu sam, don ko rigima irin ta yara baya da shi. A ƙaramin shekarunsa ba zai iya faɗa masa abin da Basirar ke mishi ba. Bude idansa da ya kaɗa ya jajir yayi, ya miƙe ya hanyar waje. Tsabar bakin cikin da yake ciki, ji yake zai iya ma kashe Basira. Ta ya za ta bar Jasim da yunwa? Ashe ba banza ya ga Jasim baya ƙiba ba, kullum a rame yake. Inda idan yi magana sai Nimra ta ce mishi, ai irin jikinsa ya ɗauko. Dan siriri ne shi sosai, sai tsawo. Ɗakin Basira ya buɗe ya faɗa ciki. Basira da ke ta safa da Marwa a ɗakin da ƙullun gana masu ɗinta a gabanta, tana tunanin hanyar da za ta bi wajen barin gidan kafin Jamilu ya waiwayo ta.
Dan ta san idan har ya kulle ta ba mai fito da ita. Ihu ta sa da ta ga Jamil ya faɗo cikin ɗakin yana huci kamar namijin zaki. Taku biyu ya damƙo ta da ta nufi ban ɗaki da gudu. Bai wuta wata ba ya shaƙe ta ya haɗa ta da bango cikin wani irin murya yana, "Hauhoran yunwa kike wa yaro na, Basira? Yanzu dama ba kya bawa Jasim abinci? Me Jasim ya miki kike so ki kashe min shi? Ki faɗa min kafin na kashe ki da hannuna." Basira wurga ido kawai take yi saboda shakar da ya mata, don ko magana ta kasa yi. Jamil kuwa gani idan ya biya wa zuciyarsa sai ta daina motsi zai sake ta, ya saka ya sassauta shakar da ya mata. Ina, ki faɗa min me Jasim ya miki kike gana masa azaba, har kina masa horon yunwa, Basira? Alhaji, kai haƙuri, kai min rai, wallahi ba abin da ya min, sharrin zuciya ne wallahi. Amma ina bashi abinci, yau ne dai ban bashi ba. Jamil kasa jurewa yi, ya rufe Basira da mugun duka, sai da ya ga ta daina motsi ya watsar da ita. Ya fito daga ɗakin ya sake kullewa. Dan iya duka bai sa ya ji ya huce ba, kulle Basira kawai zai yi dan ta azabtar masa da yaro. Zai kuma so ya ga wani mataki Nimra za ta ɗauka, tunda ita ce ta ɗauko Basirar. A haka ma dan yana tsaye ya ki bari Basirar ta samu dama sosai a gida. Dan Nimra bata ki ma ta sakarwa Basira daga komai na gidan ba. Ta sha tura Basira ɗakinsa akan ta ɗauko abu, kamar wacce bata san ciwon kanta ba. Sai dai da gaske Nimra ta haƙura take iya wasu aikace-aikacen na gidan. Ko da ya koma ɗaki, ti ya haɗa wa Jasim, dan da kirma Jasim ya koyi cin abinci, ba shi da wani abin da yake so sama da ti. Sai da ya tabbatar Jasim ya ƙoshi, ya ajiye ragowar. Dan da yawa ya haɗa masa yadda zai ƙoshi. Faɗi irin tausayin Jasim da yake ji a zuciyarsa ɓata baki ne, dan Jasim ba wani daɗin uwa ya sani ba, ba shi da bambanci da maraya, tunda bai wani samu kulawar uwa yadda ya dace ba. Bai manta faɗan da suke sha akan Jasim ba, dan da kyar ta shayar da shi nono. A faɗar ta bata so nonon da ya lalace, wata 6 kawai ta shayar da shi ta koma ba shi madara. Ba ta fita da shi sam, dan gidansu take kai shi da madararsa, bai san me ya saka ba ta son yawo da shi ba. Dan ko aikin ma bata koma ba, sai da ta daina ba shi nonon. Sai da Jasim ya bacci ya tofe shi da addu'a, ya miƙe ya shiga ban ɗaki ya yi wanka, ya ɗaura alwala. Har lokacin ransa a bala'in ɓace yake. Duk sai ya rage ma jin haushin Basirar, ya koma yana jin haushin Nimra. Dan duk laifinta ne, bata nuna Basira ta san darajar Jasim ba, shi ya saka ta azabtar da shi. Sai da ya sallar isha'i ya sako jallabiya ta maza, ya fita wajen dining, dan yunwa yake ji, tun safe ma rabansa da abinci, ba kuma cin abincin yake a waje ba. Kulolin da ke jere ya buɗe, ya ga tuwon shinkafar da ya ci wa Nimra yana sha'awa, shi te da miyar kuka. Sai dai kamshin miyar bai bige shi kamar yadda ya saba ji ba, dan Nimra ba laifi ta iya girki sosai. Shi ya saka ma baya iya cin abinci a wani wajen sai dai nata. Daga tuwon da ya ji kamar dutse ya gane ba Nimra ce ta yi abincin ba. A hankali ya saki tuwon da ya yanko ya dafe kansa da ya ƙara sara masa, na tsananin ɓacin ran rena shi da Nimra ta yi. Tun safe take gida, sai shida take fita aiki na yamma. Wai har ba shi da darajar da za ta iya masa girki? Sai dai ta ba wa Basira ta yi masa girkin? Jikinsa har rawa ya ɗauka saboda tsananin ɓacin rai, don har ga Allah Nimra ta fara kai shi bango. Ɗaki ya koma ya zare wayarsa da ya saka a caji, ya hau kiran Nimra a waya. Yana jin dama zai iya shiga ta cikin wayar. Sai dai kira biyar da ya mata bata ɗauka ba, busy ta danna masa. A ƙarshe sai ga gajeren text ɗinta ya shigo ta message. "Ina kan aiki, my love. In na gama zan kira ka. Na ma dropping message ta WhatsApp, you will like it. Love and miss you." Haka nan take masa idan dutin dare take, dan kiran ma da zai mata a waya ba ta ɗagawa, sai ta ce masa aiki take. Ba shi da bambanci ma da wanda ba shi da matar. "Nimra, na fara gajiya da wannan aikin naki. Har a ce ban isa ki min girki ba, sai kin bawa Basira ta mun. Baki da lokaci na, baki da lokacin ɗanki? To a gaskiya ba zan iya ba. Ki zaɓi ɗaya a cikin aurenki ko aikinki. Da yawu na dai ba zan ƙara barin ki je wani aiki ba. Banda na dawo gida da wuri, da yanzu Jasim ya zama matacce." Daga haka ya tura mata ya kashe wayarsa. Dan matakin da zai ɗauka kawai kenan, ba zai iya ci gaba da irin wannan rayuwar ba. Nimra, awa 5 da suka wuce. A zaune take a falo tana latsa wayar hannunta, sai murmushi take ta zubawa. Dan hira take da Hindu, da kusan ita ce aminiyarta, yanzu ba ta da sama da ita. A asibiti ɗaya suke aiki, kusan halinsu ya zo ɗaya da komai, shi ya saka suke ji da juna. Taɓa ta da Jasim yayi da ya fito daga ɗakinta da Basira tana ɗauko shi daga makaranta ta masa wanka ya sha ti, bacci ya ɗauke shi. "Momi, ruwa zan sha," Jasim ya ce a karo na uku, yana ƙara taɓa ta. Har lokacin idan tana kan wayarta, ta kasa ɗagowa ta kalli Jasim, dan labari Hindu ke bata ne yadda suka kwashe da mijinta da ranjiya. Ta matsi shi da ta yi tafi daga gidan, yadda za su haɗu su sha labari. "Kai Jasim, yanzu dan zaka sha ruwa ba za ka je ka faɗa wa Basira ba, sai ka zo ka dame ni?" Ta ce tare da jan dogon tsaki. Ta kwallawa Basira da Jasim ya fara zuwa ɗakinta da zuba masa rankwashi aka. Ta yi ƙasa da murya tana, Don uwarka ka baro karo uwarka a falo ka zo ka dame ni akan zaka sha ruwa? Sai na cire maka idan nan naka shegi. Ta kai hannu kamar za ta tsole masa ido. Jasim ku yi baya da sauri tare da barin ɗakin Basirar da yake bala'in tsoro kamar mutuwarsa. Haɗin cikowa idan sai da ƙwalla, amma Nimra duk bata lura ba saboda chatin ɗin da ya ɗauke mata hankali. Basira da sauri ta fito daga ɗakin, ta zo ta zube a gaban Nimra da take jin dama tana da halin shaƙe ta. Dan tana ƙona mata rai yadda take bautar da ita a gida. Shi ya saka idan ta gama bata wahala kafin ta fita, tana fita take sauke haushinta akan Jasim. Duk ta girme ta, amma ya ida ta fi ta jiki. Dan idan ka ga Nimra, tunani za ka yi bata fi shekara 18 ɗin ba. Dan ƙaramin jiki ne da ita sosai irin na Fulanin nan, ga ta da kyau kamar wata budurwa. Wai uban me kike a cikin Jasim ke neman ruwan sha? Ban ɗakin da kika ce na wanke nake wankewa, anti. To ruwa zai sha. Ki bashi ruwa ya sha, ki zo ki kunna masa katun ya kallo. Idan kin gama wanke ban ɗakin kuma ki canza zanin gadon ɗakin Abu Jasim kafin ya dawo ya min masifa. To anti, Basira ta ce da sauri ta sungumi Jasim, dan a gaban idan Nimra sosai take tattala Jasim. Duk da wani zubin Jasim na da da nuna jin tsoronta. Ko a yanzu mutsu mutsu yake yi zai sauka saboda muntsinsa da take yi. Amma irin rikon da ta masa ya saka ya ban motsin. Ko da kuka zai koyi hawaye Nimra ta gani, sai ta ja tsaki tana kafiya shagwaba, wallahi Jasim. Duk babanka ya biya sangarta ka. Ruwan roba ta ɗauko ta bashi, tsoron Basiran ma ya saka ya kasa buɗe bakin sa ya sha sosai, saboda kamar za ta kashe shi da mugun kallo. Sanin Nimra na zaune saka bata zuba masa rankwashi ba. Ta kai shi gaban TV ta kunna masa katun ɗin, dan yau babu Islamiyya. Sai hararin Nimra take ƙasa-ƙasa da ke dariya, idan ta kafa da waya. Banɗakin Nimra ta shiga, ta wanke banɗakin, dan ƙarya ta mata akan banɗaki take wankewa. Dan ɗaki ta shige take waya da saurayinta, dan ta san ko awa za ta yi tana wayar ba lalle Nimra ta neme ta ba, saboda nacin da ta santa da shi a wajen riƙe waya. Sai da ta gama wankewa ta fito ta shiga ɗakin Jamil, da ta san da a ce na nan ko falo ba ta isa fitowa ba, dan ya fi son ma a ce Nimra ke aikin gida. A babu yadda zai da Nimra ne take aikace aikacen gida. A haka ma bai san tana shiga ɗakinsa ba, dan ba ƙaramin gargaɗi wa Nimra akan ta ba. Dan ya ce aikin ta shine shara da wanke-wanke, sai kula da Jasim. Amma duk wani abu da ya shafe shi Nimra yake so ya ga tana yi. Duk ran da ya kasance Ladi kuwa, ji take kamar ta taka rawa. Dan a ranar Hajji Sim din, Nimra ce za ta yi aikinsa. Dan wanke-wanke ma ƙiris ya rage ya ce Nimra ta dinga yi. Dan iri-iri yake nuna mata ƙiyayya da ƙyanƙyami. Shi ya saka ita ko idan ta ga sun fita ta masa girkin, sai ta tofe abincin da yawunta ta gauraya. Hawan danta take wankewa ta ɗiga ruwan a cikin miyar tunda har ita yake yanyami. Sai da ta gyara ɗakin Jamil ta fito, har lokacin Nimra na latsa wayarta. Jasim kuma na gaban TV yana kallo, shi dai in dai katun za a saka masa baya ko kifta idansa. Hakan ne saka in dai ba sa nan sai ta kashe kayan kallon. Jasim bai sai ya kallon ba. Nimra ko sosai take jin daɗin hirar da take yi da Hindu. Dan haɗuwarta da Hindu alheri ne a gare ta sosai. Dan ba dan ita ɗin ba, da ta tafka shashanci a rayuwarta. Gida da ba ma za ta namu ruwa ba. Kiran Jamil da ya shigo wayar ta ya saka ta ɗan rage fara a fuskarta, dan ta san ƙila wani aikin zai saka ta. Sanin idan ba ɗagawa ta ba za ta iya jawo kanta faɗa daga wajensa, ya saka ta ɗaga wayar cikin kwantar da murya da salon da duk Hindu ta koya mata, yadda za ta ƙara kane-kane a zuciyarsa ta ce, "My love, yanzu nake shirin kiranka." Jamil da ke zaune a ofis ɗinsa da sanyin AC ya haddasa masa wani irin kasala da kwantaccen sha'awa da yake fama da shi. Ya sauke ajiyar zuciya a hankali da ya ji muryar Nimra ta motsa shi da kyau. Ai bai kira ni ba, na riga ki kira. Ya gida? Ina Jasim? Ai na san dama dan Jasim ka kira, ba dan ni ba. Ga Jasim nan yana kallo. Murmushi Jamil ya saki yana jin dama yana da damar zuwa gida yanzu. Dan ki na kira, na tambayi Jasim ne kawai. Yau dai ba night duty ne da ke ba ko? Shiru Nimra ta yi, dan da gaske ba night duty gare ta ba. Hindu ce a night duty. Amma saboda hirar da suke sha, ya saka ko ba night duty gare ta ba, sai ta ce masa night duty ne da ita. Night duty ne da ni, yanzu haka ma ba ga kiran da ake min akan na zo da wuri ba, saboda akwai patients da yawa wallahi. Ba kya ganin wannan aikin naki yana cutar da ni, Nimra? Yanzu rabon da na saka ki a ido na fa kwana 2 kenan. Kuma kin san bana iya kwana 2 ba tare da na samu nutsuwa ba. Haka kawai ina da matata da lafiyata da komai kin mai da ni goron ƙarfi da yaji, Nimra, akan aikin ki. Jasim kansa baki da wani lokacin sa, Nimra. Yanzu kina nufin yau ma ba zan same ki a gidan ba kenan? My love, ka ƙara haƙuri. Wallahi yanayin aikin namu ne ya zo da haka. Amma ka san ba wacce ta kai ni san na faranta maka. Kai min haƙuri, na kusa komawa morning. In na je ma zan roƙe su na ji ko za a iya canza mana duty roster ɗin. Ka ji, my love? Nimra, I'm badly in need of you. Idan ba so yake na fara neman mata ba. Tun safe na fita na kwashi stress da gajiya.
Na dawo gida kuma na rungumi filo. Wallahi haƙuri na ya fara karewa gaskiya. Idan kuma kanwa yake so ne miki, to sai na fara neman aure. Dan haka kawai akan ki ba za ki kai na halaka ba. Nimra ido ta waro har da dafa kirjinta tana. Kanwa kuma ana zaune kalau Abuja sim. So kake na mutu? Ka manta alƙawarin mu ba za ka taɓa min kishiya ba? I'm enough for you. Dan Allah kar ka sake min irin wannan maganar. Sex ɗin nan so kake ka mai da shi abinci Abuja sim. Tsakani da Allah, you know I'm trying a kansa. Bai dace ka ringa complain ba. Lafiyayye ne ni, Nimra. I need it. Idan ma na mai da shi abinci ba haramun ba ne. Ni dai yau karki tafi ba tare da na same ki ba. Ni dai ka yi haƙuri dan Allah, da sassafe zan dawo kafin ka fita. Zan ɗibi maka kewa ta chat. I will send you my pictures ka rage zafi. Kar ki sake ki tura min komai, Nimra, dan ɗaga min hankali kawai kike yi, kuma ban ga amfanin gaiba ba. Kuma da hatsari ki dinga cika min waya da news ɗinki. Wata rana wayata zai iya zuwa hannun wani ya gani. Tunda na karɓi kwangila aikin nan, dole na ringa fita da sassafe, Nimra. Please, ki jira na dawo sai ne dropping ɗinki da kaina. Kafin ka fita zan dawo, I promise. Ai da mota a hannuna, please. Nimra ta ce cikin cewa da shugaba da ta san tana shawo kan Jamil ɗin da ya shiru. Har ga Allah ba haka ya so ba. Ajiya zuciya ya sauke yana, to shikenan. Amma in dai baki dawo ba da matsala gaskiya. Zan dawo kafin ka fita, don't worry. Yau tuwon shinkafa nake so da miyar kuka. Sai ki min mango juice. Okay my love, miss you. If you miss me zaki min proving, Nimra. Amma da gangan ma gudu na kike yi. Ni da haƙi na kin fasan aikin ki akan mijinki. Murmushi Nimra ta yi, bata ce masa komai ba, har ya kashe wayarsa. Dan tana magana zai ja maganar jarabar da yake da ita. Yasa take ƙaryar fitar. Ba kuma idan ba daidai take da shi ba. Kawai tsufar da ita ne ba ta so yayi. Dan Hinda ta ce mata yawan sex na tsufar da mace ta rage ɗanɗano. Idan kuma ta tsufa ƙarshen ta ya ɗauko wata. Tarƙa shi. To, in tsakar gida, a nan za mu kwana. Da alama Nimra ta hau keken ɓera, da fatan Allah ya sauke ta lafiya. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na biyu. Ku ci bar kasancewa ta tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku je time sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.